Shin akwai wani alfanu ne idan mutum ya yi aure da wuri, musamman a irin wannan zamanin da muke ciki, akramakallah?
Sosai kuwa. Alfanu ba ma ɗan ƙarami, bari in baka wata 'yar gajeruwar ƙissa. Ina jami'a Islamic University a Nijar. Sai aka yi min haihuwa. Ina tsakanin 100 level zuwa 200 level. Sai nake gaya wa mataimakin shugaban jami'ar, muna jituwa da shi, Professor Al-Amin, ya rasu. Na ce masa zan je an mun haihuwa. Sai na ga hankalin shi ya tashi har da hawaye.
Inna lillahi.
Na ce ba daɗewa zan ba in Allah ya yarda, da na je kwana 3 zan dawo. Abin da ya sa zan je, abin nan 'ya'ya biyu muka haifa, radda zan dawo makaranta zan zo, na samu admission, na zo na shirya zan zo, babban ɗan namu ya rasu. Shi yasa zan je in taushi ƙirjinta kaza kaza. Ya ce ba wannan nake ma kuka ba, in ka je kai wata. Ya ce ka san me nake ma hawaye? Na ce a'a malam. Ya ce ka ga yanzu duk jami'an nan ni ne na biyu. Ya ce ina da damar da zan ɗauki kowa aiki, in sa wannan can, in ba mutum kaza, in yi kaza. Ya ce amma kash, ba ni da ɗa da ya gama sakandare ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Balle ya shiga jami'a, gani na tsufa. Hanal azumu minni.
Ya Allah.
Ya ce amma yanzu kai lokacin da za ka zo ka samu dama irin tawa, na tabbata kana da ɗan da ya gama digiri.
Ya salam.
Wannan yake ma kuka.
Allahu akbar.
Akwai alfanun auren wuri ko babu?
Akwai, akramakallah, musamman ni ma yanzu da Ƙwarai da gaske.
Ka gani ma wa shahida shahidun. Ya ba da shaida.
Da ka dawo kaina kake ban labarin yara a shekara, akwai wanda ma kila kusan kan in kan muke, to kaga.
To yanzu wannan wanda aka haifa ɗin ina can yanzu haka, bana zai gama digiri a can jami'ar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bana zai gama digirinsa a can jami'ar. So kaga akwai alfanu ka tashi ka ga yaro kafaɗa da kafaɗa kuke da shi.
Ya salam.
Ya zama abokin shawara, ya zama kaza da sauransu, da ƙarfinka kana ganin sa.